بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu na yammacin Alhamis a muke karatun wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullah ta'ala. Kuma wannan shine zaman mu na 17. A yau 14 ga watan Rabi'ul Awwal ko hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shine 21 ga watan 10 miladiya 2021. Mun tsaya ne a wancan darasin sati biyu da suka wuce a hadisi na 40. Za mu tashi hadisi na 41. Malama, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسل بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه، ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه، ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. وفي رواية: وهو متوسل بردة وقد لقينا من المشركين شدة.
نعم. وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه أنه قال، خباب بن الأرت wanda alkunyar shi shine Abu Abdullah, ya ce: shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaya mashi matsalar da muke haɗuwa da ita, bala'o'in da suke samun mata ɓangaren Qurayshawa a farkon musulunci kenan, har suka masa inda za su sa kansu, tunda shi ne shugaba wanda ya zo da wannan da'awar da yake ya tallata musu ita, kuma suka karɓa, kuma sanadiyyarta ake musu abin da ake musu. To sai suka kawo kukansu wurin shi don ko da za a samu wata mafita, tunda su ba su da shakkan cewa ba ban manzan Allah ne da Allah ya aiko shi, mai yiwuwa zai iya kai kukan shi wurin Allah subhanahu wataala ya kawo musu agaji, a kawo musu fatahi nan take, su daina haɗuwa da abin da suke haɗuwa da shi na musgunawa da cin mutunci da wulaƙanci da ci masu yi musu ci musu abin nan ɗin kashin kaji da mu'amala wajen mu'amala da azabtar da su da Qurayshawa suke. Mun same shi wa huwa mutawassilun burdatan fi dhillil Ka'aba, yayi kulo da wani gwado a inuwar Ka'aba, wani abu irin wanda suke daurawa, ya tattara shi, ya saka shi, ya yi kulo da shi, ya gida da shi. Sai suka zo suka same shi, suka ga suka kawo wannan kuka. Wa qulna: ala tastansiru lana? Ba za ka nema mana taimakon Allah ba? Ba bala'in ya kai inda yake, ka nemi zai mana taimakon Allah ba. To suna gaggawan fatahin da suke so su ga suna addinin su, ba wanda zai musguna musu, ba wanda zai kawo musu cikas. To ya nema musu taimakon Allah mana, kawo wannan abin ya zo Su ba wanda zai sa musu mafita. Ala tad'u lana, ba za ka roƙa mana Allah bai yayi mana wannan bala'i, ya kawo mana fatahi, mu yi addinin mu yadda muke so, tunda hammin ga baki ɗaya na addini. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hakaito musu kissar da za ta kwantar musu da hankali, da nuna musu duk wahalar da suka fuskanta, duk wani kunci da suke fuskanta daga maƙiya Allah, to waɗanda suka gabace su a addini, a tarihi kuma suka gabace su riko da addinin Allah, sun haɗu da matsaloli da bala'o'i da sun fi ninkin ba ninkin abin da su suke haɗuwa da shi. Sai ke cewa qad kana min qablikum yu'khadhu ar-rajul, wanda ba suka gabace ku akan ɗauki mutum, wa yuhfaru lahu fil ardi, a haƙa ƙasa a saka shi, fa yuj'alu fiha, a saka shi a ciki, a mai da ƙasa a mai tam a wurin yadda ba inda zai daga, ba inda zai motsa. Thumma yu'ta bil minshari, sai a zo da zarto a saka a fayudau ala ra'sihi, a saka a tsakiyar kansa a tsaga shi, saboda kawai addini ya ce zai addinin Allah, su kuma ba sa son wanda zai ce zai haɗa danganta kanshi da Allah. Su kawai suna so a yi kafirci, a yi abin da shi ɗan yake so da mabiyansa. To shi kuma wannan wanda duk ya ce sai wannan, sai a mai wannan hukuma, domin duk wanda ya ji labarin an mai wannan abu, ai shi ba zai yarda ya ci gaba da riko da addinin ba, in dai ba imanin ya zauna a cikin zuciyar shi ba. Fayuj'alu nisfai, a yi araba shi biyu. Wannan nau'in azabar kenan. Sannan akwai wata azabar, wa yuntashaqu bi amshaqil hadid, akan zo a yi kum, a yi mai kaman kum, a yi kum na ƙarfe da za a riƙa yagan naman jikin shi da shi, ana kartan jikin shi da shi, ana raba tsokar da ƙashi saboda tsaba azabtarwa. Amma ma duna lahmihi wa azami, abinda ke tsakanin tsokarsa da ƙashi, a sa ƙarfen ko wannan manjagara ko wannan kum ɗin a ja naman jikin shi, a raba shi da ƙashin da ke ƙashin shi. Ma ya sudduhu zalika an dini, wannan ba zai raba shi da addinin shi ba. In dai har za a ma wani mutum wannan ya haƙura, to ku abin da ake muku ko kusa da wannan bai ba. Mahallu shahid, tun da har wancan iya haƙuri, kuma ku yi haƙuri ba. Sai ce wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr, kuma ina ba ku tabbaci sai Allah ya cika wannan al'amari, wannan addinin da kuke gani sai Allah ya cika shi. Hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har matafiyi mai hawa wanda zai hau dabbarsa ya tashi daga Sana'a, wanda shine capital na ƙasar Yaman yanzu, har zuwa Hadramaut. Suna cewa kamar tafiya, kamar da Al'aini yake cewa tafiya ce ta fiye da kwana 4 a wancan lokacin, tafiya ce fiye da kwana 4 ana yi. To mutum a irin kuma wancan lokacin da ake akwai 'yan fashi da 'yan menene wanda za su hana ka kai inda za ka kai, inda kana ɗauke da wani abu, to sai dai in Allah ya tsare ka, amma zai wahala ka iska iya tafiya wannan masafar kuma ba tare da wani neman wani kariya ba, ba masu gadi, ba masu kula da hanya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga cikin alamin alamatin nubuwati alaihi salatu wassalam. Yace to wallahi sai Allah ya cika wannan al'amarin da kuke gani. Kuna dai gani yanzu iyakacin mu nan ne kawai, ba inda aka san mu ma, iyakacin mu nan Makka, makan ma cikin takura ake addini. To wannan addinin sai ya kai inda ba kwa tsammani, har sai an waye gari saboda musulunci ya zauna an samu zaman lafiya, an mutum zai tashi daga Sana'a ta ƙasar Yaman ya tafi Hadramaut, la ya khafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami, bai jin tsoron kowa sai Allah. Mana baya tsoron wani dan fashi zai tare shi, baya tsoron wani abun nan zai hawa, wani bala'i zai haɗu da shi a hanya, ko irin yanzu mu da muke cikin wannan tsoron kidnappers da sauransu. Duk ba wannan tsoron, ba abun da yake tsoro in ba Allah ba subhanahu wata'ala, sannan kuma ko kuma kirkeci akan dabbobinsa. Walakin nakum tastajilun, sai dai kuna gaggawa, al'amarin ba haka yake ba. Shi Allah yadda ya tsara al'amarinsa, to ba abin da ke sa shi ya canja.
Ku bi a hankali, ku yi haƙuri, za a zo lokacin da hankali zai kwanta. Wa fi riwayatin wa huwa mutawassilun burdatan wa qad laqina min al-mushrikina shidda. Yana tare da yana yayi kulu da burdarsa ko gwadansa, alhali a lokacin da muka kawo mai wannan kukan mun haɗu da bala'i da tsanani daga mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Adi bin Hatim al-Ta'i, hadisin Buhari da sauransu. Wata rana suna zaune da Ali bin Hatim, sai wani ya zo ya kawo wa manzo Allah sassan kukan talauci, matsala ta yi yawa, tashin farashin kaya misali. Yana zaune can kuma sai ga wani ya zo, shi kuma yana kawo manzo Allah sallallahu kukan yan fashi sun yawa akan hanya, ba dama ka yi tafiya da wani dukiya, za a tare a ƙwace, ko a ƙwace ko har a aibanta ko a kashe ma mutum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalli Adi ibn Hatim, sai yake cewa ka sa Hira? Hal ra'aita Hira? Ka taba jin wani, ka taba ganin wani gari da ake cewa Hira? Hira wani gari ne sai yana kusa da Kufa a yanzu, Kufa ta dai ƙasar Iraki. Ki ka san wannan garin? Saboda yana kwatanta nisan shi da Ka'aba, nisan wannan garin da Ka'aba. Sai ke cewa ban taɓa zuwa ba, amma an ba da labarin garin. Yake cewa to in Allah ya yi ya ma tsawon rai, sai ka ga abba'ina, ma'ana mace wacce mace ba ma wani namiji mai ƙarfi, mace za ta hau abin hawanta daga can, ta hau dokinta ko rakuminta, ta taso ta zo har nan Maka, ta yi ɗawafi, ta yi aikin, ta yi umarar ta ko ta yi aikin hajjinta, ta tashi ta koma, ba ta tsoron kowa, ba wanda zai mata wani abu. Yake cewa to amma ya lissafa mashi wasu alamomi daga cikin alamomin annabta nashi alaihi salatu wassalam, wanda yake ganin, wanda ya labarta mashi cewa za su faru a cikin a tarihi. Kuma Adi da Hatim radiyallahu anhu har yake cewa fa qultu fi ma bayni wa bayna nafsi, da annabi ya gaya min wannan hadisi, fa aina da'aru ai, ina irin yan da'ara, mutanen banza ɗin nan, irin fasikan ɗai, kabilar ɗai, wanda su yan fashi da yan wanda suke harkar alfasha, alladina kasa'aru bilad, wanda sun kowa sun ishi kowa. Duk yanzu ya za a yi har su har wannan mata ta taso daga wancan gari har ta zo ta yi wannan abu. Yana ganin ya dai imani da annabi ya faɗa, amma yana ganin bu'ud ɗin yiwuwar abu. Ya sannan sai ya ƙara wala in qalat bika hayatun latuftahanna kunuz Kisra. In har Allah ya ƙara maka sai baka tsawon rai, to za a buɗe, za a ci kunuz, taskokin Kisra ibn Hurmuz na Iran kenan. Fa qultu Kisra ibn Hurmuz, kana nufin Kisra ibn Hurmuz wanda muke tunda su ne su ba a lokacin wanda suke kusa da Larabawa, sun san ba ma wanda ya sai tinkare su. Amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a cikin, yana cikin takuri, an addinin ma yayi sallah ba a samu yadda ake so, amma yana ba da wannan labari. Sai ke cewa Kisra ibn Hurmuz, yake nuna ƙara Kisra ibn Hurmuz shi din dai za a buɗe, za a ci shi da yaƙi, kuma duk abin da ya mallaka zai koma ƙarƙashin musulmi. Wala in qala bika hayatun la tarayanna ar-rajulu rajula yakhruju mil'a kaffayhi min dhahab. Kuma wallahi in Allah ya tsawaita maka rai, sai ka ga mutum ya fito da gol, ya ci ko hannun shi da gol, yana neman wanda ke buƙatar taimako, amma kowa ya wadata, ba zai samu. Aw fidda yatlubu man yaqbalu minhu fala yajidu ahadan yaqbalu minhu. Saboda wadata da wadatar zuci da Allah subhanahu wataala ya yi wa mutane saboda musulunci. Wala yalqayanna Allah ahadukum yawma yalqahu. Kuma wallahi ɗayan ku sai ya haɗu da Allah ran da zai haɗu da shi, walaysa bainahu wa bainahu tarjuma, babu tafinta tsakanin su. Mana kowa daga cikin ku sai Allah ya magana da shi kai tsaye, babu dan wanda zai fassara mai magana ba, saboda dama shi ya halicci duk wani yare da kake yi, to bai buƙata har sai an bashi, sai an sa wani mai tarjama da zai fahimtar da shi da wanda zai za su yi magana. Wala yaqulanna lahu, kuma sai ya ce da shi, alam ab'ath lak ilayka rasulan fa yuballighuk, Ai ba na aiko ma da manzon da zai isar ma da sakona ba? Fa yaqulu bala, sai ce eh, tabbas ya Allah ka aiko. Fa yaqulu alam utika malan wa afdalu alayka, ba na baka dukiya ba kuma na maka falala? Fa yaqulu bala, ya ce eh. Fa yanzuru an yaminihi fala yara illa jahannam, wa yanzuru an yasarihi fala yara illa jahannam. Ko ta wani ɓangare ga baya da mafita. Sannan qala Ali, sai Adi bin Hatim yake cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na tabbas na ji annabi ya faɗa, yana cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron Allah ko da tsagin dabino, ko da tsagin dabino ne. Faman lam yajid shiqqata tamra fa bi kalimatin tayyiba, wanda bai samu dabino, tsagin dabino da zai yi sadaka ko kyauta da shi ba, to yayi magana mai kyau. Qala Ali, ma ya hada maganan waccan magana ta farko hadisi da ƙarshen, sai ke cewa fara'aitu dha'inata tarha, kuma wallahi da idona na ga mace takan taso daga minal hira, daga wancan garin na da ke kusa da Kufa, hatta ta tufa bil Ka'aba, hatta zo ta yi tawafi da Ka'aba, la takhafu illa Allah, ba ta jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai wannan azib ala azam kuntu fi man iftataha kunuz Kisra, kuma wallahi ina cikin sojojin da suka ci wannan daular ta Kisra ibn Hurmuz. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ke ga mashi yana mamakin abin da yadda za a ke mu da ko makamin ba ma makamai ba, mu ma samu mu zauna cikin aminci ba mu da shi, amma ana gaya mana cewa kamar yanzu a ce zaka ci America misali da yaki, yana ta tastafidu yiwuwar wannan abu. Ya ce to sai Allah ya sa na rayu, sai ina cikin sojojin da suka kai hari kuma suka kifar da gwamnan Farisawa, wacce ita ce sanadiyyar adawa Iraniyawa da musulunci ko da sunna da addinin da Allah ya yi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Saboda a lokacin su suke da faɗa a shi, haka kawai wasu suna ganin wasu makiyaya kawai su zo su kifar masa da gwamnati. Wannan majidin da suke da shi yanzu duk sun zama tarihi. To wannan shi ya haifar da abin nan ɗin taso da aƙidu irin su na zandaka, irin su Shi'a da sauransu daga wannan yanki. Qala wala in qala bikum hayatu, shi yanzu shi Adi yake cewa in Allah ya sa, yana ga ɗalibansa wanda yake karanta wannan hadisin ce wannan labarin da annabi ya bashi, ya ga abubuwa guda biyu cikin ukun da ya gaya mashi ko yawa, ya ga mace za ta taso daga Iraki ta zo ta yi aikin hajjin ta ba ta zai tuwon kowa. Sannan kuma shi da kai da idansa, ba wai labari aka bashi ba, shi aka je aka ci wannan daular ta Kisra ibn Hurmuz da yaki. Ya ce to kuma in Allah ya sanya ya sa muku tsawon rai, la tarawunna ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai kun ga abin da annabi ya faɗa, saboda na tabbas ya tunda mai gaskiya ne kuma gaskiyarsa ta bayyana, ni na ga biyu daga cikin ukun da ya faɗa. Ya khuruju mil'a kaffihi, mutum zai ci ko hannunsa da gwal ko da kuɗi. Haddasa sai zuwa ƙarshen mana ya zo ya nemi wanda zai ba. Afwan, la tarawunna ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Abul Qasim yakhruju mil'a kaffai ko kaffi, har zuwa dai ƙarshen hadisin da Imam Bukhari ya fitar da wasu daga cikin malamai. Sannan akwai hadisin Adi a wannan Tamim bin Aus ad-Dari shi ma da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kawo mai irin wannan kuka, sai yake ce musu wallahi la yutimmanna Allah, la yudkhilanna Allah hadha al-amra baita wabrin, ko kuma Allah ba zai bar wani gida da aka yi gidan yunku, gidan ƙasa, ko gidan da aka yi na wabar, ko gidan da aka yi na mai ake shi na gashin dabbobi. Irin a da suna ko har yanzu ma irin yankin da suke kiwon irin wayannan dabbobin tumakai wanda suke da gashi ɗin nan, za a zo a yi shebin ɗin gashin a yi amfani da shi wajen yin riguna da sauransu. To sukan yi har da tantuna wanda za su yi a matsayin gidaje. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai bar wani gida da aka gina da ƙasa ko da yunƙu ba, ko kuma gidan da aka gina da irin wannan gashin ba, face sai Allah ya shigar mai da wannan addini. Ma'ana sai addinin nan ya gama ko ina a duniya.
Bi izzi azizin aw bi dhilli dhalil, da son mai izza da kuma wulaƙanta wulakantacce, ma'ana ko an ki ko an so, Allah sai ya isar da wannan addini duka inda kake jin labari. So wannan addini ya isa tun a rayuwa ɗan shekaru bayan faɗin wa'annan maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, tun a lokacin rayuwar wasu daga cikin sahabbansa addini ya fara shiga har Europe, har ƙasashen Turai ta wancan ɓangaren. Su Mu'awiya da Abu Sufyan tun a rayuwarsu su ma suka tsallaka da addini, suka tsallaka ruwa da shi. Su ma suka gina jiragen ruwa da suka isar da addinin bayan wannan bahar ɗin. Wanda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa wannan magana, in ba imani ba, ba abun da zai sa mutum ya yi da abun zai yi. Saboda Larabawa da ba su san, ba sa san ruwa kuma ba sa ma son shiga. Shi yasa tun farko da Muawiya ya ce a lokacin Umar yake ce yake ba da shawarar yana so ya yi wannan jiragen ya tsallaka ya je ya yaƙi a Constantinople da shi da su mai sai a wallahi ba zan bijirar da sahabban Annabi da halaka, tunda Larabawa ba su san hawan ruwa ba. Ya ce a ka yi haƙuri, ba za a yi ba. To haka ya ci gaba da tanajin shi. Umar ya zo ya wuce, Uthman bin Affan ya sake barin shi a matsayin gwamnan wannan yankin na Sham. A lokacin Usman ya fara yawan aiki, musamman bayan ma tafiyar Usman ya je ya kai hari da kansa. Sannan wanda Annabi sallallahu alaihi ya ba da labarin ma wannan harin wanda Ummu Sulaim binti Milhan ta hakaito mana, wanda kuma har Annabi ya ba da labarin cewa tana cikin na farkon, kuma Allah ya kaddara a ciki ta yi shahada. Sannan ɗansa da ake ɗan shi'a suke ta zagi da sauran ilmaniyun, Yazid, shine ya kai harin na biyu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maghfurul lahu, wannan rundunar da za ta kai wannan harin Allah ya fi musu. To kai kuma kana nan kana ka shagaltar da kanka da zagin su. To almuhimmu dai Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan addinin sai ya shiga ko ina, an da son mai so da kin mai ki. Izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam, wanda wata izza ne da buwaya da Allah zai karfafi musulunci da ita, wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr, kuma wani wulaƙanci ne da tabewa da Allah zai kaskanta kafirai da shi. Allah ya samu dace. Har mu je hadisi da
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة، فأعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل، وأعطى عيينة ابن حصن مثل ذلك، وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل: والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد فيها وجه الله. فقلت: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتيته فأخبرته بما قال، فتغير وجهه حتى كان كالصبر. ثم قال: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ ثم قال: يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فقلت: لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. متفق عليه. وقوله كالصرب هو بكسر الصاد المهملة، وهو صبغ أحمر.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، daga Abdullahi ibn Mas'ud Allah ƙara masa yadda ya ce, lamma kana yawm Hunain, yayin da aka yi yaƙin Hunain, ranar da aka yi yaƙin Hunain shine yaƙin Ta'if, ɓangaren Ta'if da ke kusa da Makka, babu nisa ne can sosai. To wannan yankin da aka yaƙin shi ana kiran shi Hunain. To ranar da aka yi wannan yaƙin, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, athara ko athara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nasan fil isma. Allah amma Allah sai ya fifita wasu wajen rabo, don an samu ganimomi masu ɗimbin yawa wanda musulmai ba su taɓa samun su kafin wannan yaƙi. An samu raƙuma iya ganin iri da sauran tumaki da sauran nau'o'in dukiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen hikima, saboda hikimarsa ta shugabanci, sai ya kalli waɗanda irin maslamatul fathi, wanda bayan yaƙin da aka yaƙin Fathu Makka, wanda suka musulunta duka sun biyo Annabi sallallahu alaihi an zo wannan yaƙin shekara ta 8 an zo an yi wannan yaƙi. To da yawan su musulunci ba wai ya riga ya gama zama a zuciyarsu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Irin iya shugabanci sai ya fifita irin wayannan mutane, tun da dama su kusan dukiyar ta fi buɗe, ta fi ruɗarsu. Wani dama tuntuni abin da ya hana shiga musulunci ganin cewa kamar zai kaskanta, yanzu zai zama daidai da talakawa, sannan kuma zai rasa wasu hanyoyin samun kuɗi shi. To manzo Allah sallallahu alaihi sai kalli waɗannan jawabin din, sai ya fifita wasu daga ciki ta wajen rabu. Musulman da suke tare da shi, wasu tun kafin hijira, wasu har da waɗanda suka je aka haɗu a Madina, wanda su musulunci ya riga ya zama jininsu da namansu, sai su sai ƙyale su ya ba su, sai bai waɗannan sababbin musulunta saboda ya ta'allafa qulubahum. To ya fi zai fifita waɗannan mutanen. Fa'adal Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, ya bai wa wannan al-Aqra ibn Habis raƙumi 100. Raƙuma 100 kuma kaga ba kaɗan ba ne ba, don ko yanzu aka ce ma raƙumi 100, kowane raƙumi akalla zai yi buhu nawa? Zai 300 ko? Zai 300, inda babba ne zai 300 ko 500 ma. To 500 ka kai buga sau dubu, kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Dan buga mana wani abu ka ji miliyan nawa za ka samu? Eh mana. Waye mai lissafi? Miliyan 50 kenan ko?
Miliyan 50.
Miliyan 50 kenan. Ya ɗauka kawai ya ba al-Aqra ibn Habis. Wa ata Uyayna ibn Hisn mi'atan mi'a mithla dhalik, shi ma aka bashi 100. Wa ata nasan min ashraf al-arab wa atharahum yawma idhin fil qisma, ya dinga ba su kawai. Sai zo ya kalli, kaga nan daga nan zuwa inda kake gani din can duka kora ka je an baka. Tunda shi ba duke ci a gaban shi, kuma ya san wanda suke tare da shi mu wanda irin su Abubakar da Umar, ba wannan ne ya kawo su. Ƙoƙarin isar da saƙon addinin, a isar wa mutane addinin don su ma su samu su shigo su samu rahaman Allah, kar a kasu mutu a cikin bala'i, cikin hukuma wacce in mutum ya fada ba zai fita har abada. To a tallata musu musuluncin, a tsamo su daga wuta, shine babban manufar. Wa aka nasa min ashraf al-arab wa atharahum yawma idhin fil qisma. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce da ya ga annabi ya haka, tunda shi kuɗin ya kawo shi, duke abin da za a samu yake so ya bashi. Sai wani mutum yake cewa, shi wannan mutum an ce minal ansar, rajulun minal ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina. Malamai sun ta tahlilin cewa tana ba wai daga cikin Ansarawa, kabilun Ansarawa Ausu da Khazraj ba, halif ne wanda yake ƙarƙashin hilf na isu wayannan mutanen Madina, shi yasa aka danganta shi da su. Allahu alam kuma menene ne. Sai ya ce, wallahi inna hadhihi la qismatun ma udila fiha. Sai wallahi wannan rabon haba, wallahi wannan rabon ba ya adalci ba. Allah ba mutum ya kalli idan annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mai wannan magana. To kaga yanzu kai a matsayinka na malami ne kai ko ma wane ne, duk abin da za a gaya ma dole kai haka, dan ka san ba za a taɓa gaya ma irin wannan magana ba. Ko ma an gaya ma, kai matsayinka bai kai har ka ɓata ranka ba. In dai haka ga irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam duk matsayinsa a wurin Allah subhanahu wataala da kuma yadda mutanen shi suka jaraba shi wajen amana da sanin ya kamata, amma yayi rabo har wani ya buɗe baki. Kuma wannan mutumin fa cikin rundunar da ya zo da ita daga Madina yake ya faɗi wannan kasasa, wanda kalma ce ta kafirci, kalma ce ta kafirci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai hukuncin kafirai ba, saboda ya mai hukunci da amma zahara minhu na musuluncin da ya ce yana yi, abin da ya buya a cikin ransa wannan kuma tsakanin shi da Allah. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai hukuncin kisa, duk da hukuncinsa kenan. Duk wanda ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa, sawa'un ya tuba ko bai tuba ba. In ya tuba, wannan tuba tsakanin shi da Allah, in an kashe shi sai ya je ta amfane shi a wurin Allah. Amma dai sai gwamnatin musulunci ta kai ta kashe shi ko ya tuba. To wannan annabi bai mai wannan hukuncin ba, saboda wanda suke nesa da annabi ba za su san me yayi ba. Za a ce yana kashe sahabban sai aka an bai shawara ya abin ya kashe, sai shi a da'awu hatta Allah ya tahaddatha an-nasu anna Muhammadan yaqtul ashab. Kyale shi dan kar mutane can su yi dinga yaɗa cewa yana kashe mutanen da suke tare da ni. Tunda wanda yake ƙarshe ya ce nan can nesa ba zai san haƙiƙanin me yake faruwa ba.
A nan. Don haka shi sai ya ƙyale shi, ya bar shi da wannan abun nan. Sai wa ma urida fiha wajhullah, ka ji haka har da wuce iyaka, wai ba Allah aka nufa da wannan abu. To idan annabi shi yayi abu ba dan Allah ba, waye to zai yi shi? Shi ne dama ya koya ma ana yin abu dan Allah. To sai kace shi din ma ba dan Allah ya ba, to waye zai yi? Sai kai kenan. Kaga dai wannan babban magana ce, dole ran mutum ya baci. To wannan suna muhawara ne tsakanin shi da Abdullahi dan Mas'ud. Annabi bai ji wannan magana. To Abdullahi dan Mas'ud shi kuma ya ji wannan maganar da girmanta, ya ga ya kamata annabi ya sani dan ya san yadda zai mu'amalanci wannan mutum, don kar a je a dinka mai wata amana ta mutum musulmi, tunda dama ba musuluncin ne ya gaban shi ke. Fa qultu wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na ga annabi wannan abin da ka faɗa. Fa ataituhu fa akhbartuhu bima qala, na zo na samu annabi na faɗa masa abin da wancan mutumin ya faɗa. Fa taghayyara wajhuhu, sai fuskarsa ta canja. Dama haka ɗabi'a sai yake alaihi salatu wassalam, in yana farin ciki za a ga fuskar saka annahu qit'atu qamar, kamar wani yankin wata yanda haske tana sheki tana walwala, amma in ransa ya ɓaci kuma takan juya ta yi ja. Wanda kuma dama kusan ɗabi'ar jejayen mutane, inda ran shi ya ɓaci galiba za ga jikin shi ya canja kala, ya yi ja. To fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam ta canja hatta kana kasirfi, har sai da ya zama kamar wani irin chemical ɗin da ake rini ja, irin ta fassarar da shi Nawawi yayi. Amma fassarar da wasu malamai suke kamar sai da ya koma kamar gold, duk dai jan ne dai, sai da ya koma kamar gold da ya yi fushi. Sun maƙala, har Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wallahi ba zan sake kawo mai wata magana irin wannan, ko na ji zan haƙura ba zan gaya mishi, saboda yadda ya ga ya shiga damuwa. Su kuma babban bala'in su shine su ga sun ba annabi ya ran shi a ɓaci. Duk da wannan ai maslaha addini ce ta sa ya kawo annabi wannan magana, to amma yake cewa ba zai sake ba saboda gudun kar annabi ran annabi ya sake ɓaci. Sun maƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afaman ya okay faman ya adil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. To idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba, waye zai adalci? Ma'ana la ahada ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Babu wanda ya zai iya yin adalci in dai har Allah da annabinsa ba su iya yi ba, to babu wanda zai adalci. Tunda wannan rabon da ne ai na yi shi ne bina'a akan instruction da na samu ko abin nan din da Allah subhanahu wataala ya bani, shi yasa ne wannan. To in dai har wannan rabon da ni na yi bisa ga umarni na Allah subhanahu wataala ba adalci ba ne, to waye zai adalci? Babu adalci kenan a duniya. Sun maka sannan sai ya haƙurantar da kansa alaihi salatu wassalam, wanda da yawa ya kan irin wannan. Sai ya ce yarhamullahu Musa ko yarhamullahu akhi Musa wani lokaci, ko wasu rayoyin ya ce annabi Allah ya ji kan dan uwana annabi Musa. Qad uziya bi misli akthar min hadha fasaba, an cutar da shi da fiye da wannan kuma sai ya haƙuri. Kuma wannan mutumin sun ce shi ne mutumin da ya faɗa a wannan abin da ayar suratul Ali Imran ta hakaito mana, menene makutin na huna me farkon ayar?
الذين قالوا لإخوانهم
Wa qalu law aqamuna ma qutilu, kafin wannan, kafin wannan, law kana la min al-amri shay'un ma qutilna ha qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madaji. Da aka je yaƙi ne, yaƙin Uhud ko da aka kashe mutane, shine aka kashe mutane da yawa daga cikin musulmai, sai yake cewa an ce shi ya faɗi wannan magana cewa inda a ce abin da addinin da muke yi na gaskiya ne, ai da ba kashe ba. Wa inda addinin da suke na gaskiya ne da ba kashe su ba. Kenan da ji kai ka san ba musulmi ba, musulunci kenan yake ba, munafiki ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam sai mai hukunci irin hukunci ne wasu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To Allah ya ce Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, don an cutar da shi da cutarwar da ta fi wannan kuma ya haƙura. Wanda a ƙarƙashin wannan haƙurin sai Allah subhanahu wataala ya ƙara wa mutum ɗaukaka. Domin wa man taqama ahadun li nafsihi illa ghal, ba wanda zai ɗauka zai ce zai ɗaukar wa kansa fansa face sai ka ga nau'in wani kaskanci ya same shi.
Sai inda mutum zai, duk da cewa halas ne in haka mutum ya rama, to amma da zai haƙura shi ya fi. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin, inda za ku haƙura da Allah ya fi. To mai cutarwa ne aka wa Annabi Musa ai kusa Annabi Musa shine annabin da Qur'ani ya fi hakaito mana labarin shi, saboda irin hasabibin mutane da aka haɗa shi da su Yahudawa. Za su gaya wa Allah magana ta rashin mutunci, ta rashin kunya, balle ma annabi da suke tare da shi. Annabawa da suka kashe wannan ba ga sunan Alƙur'ani ya hakaito mana da su. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadzabu wa fariqan taqtulu. Shin je suke nan duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da bai dace da abin da ranku yake so ba, wani wasu sai ku karyata su, wasu kuma ku kashe, saboda ɗabi'ar su wani su karyata karara ko kuma su kashe wa mutum kawai su huta. To sai yake cewa ai an cutar da Musa da abin da ya fi wannan. Cutar da aka yi mashi shine da wacce a suratul Ahzab ta kai to mana ko a ƙarshen suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Ya kuma da suka imani, ku ji tsoron Allah, kar ku kasance daidai ko ɗaya da waɗanda suka cutar da Annabi Musa. A za shi ta magana ko a cutar da mutum ta hanyar magana, har wani lokaci mutum karasa inda za ka saka ka, saboda shi annabin Allah ne. To in an zo wurin wanka baya so, ba zai zauna, ba zai wanka inda kowa yake ba, tunda ba zai bayyana tsiraicin cikin jama'a, tunda haramun irin suna daga cikin shari'o'in da duka shari'o'i wanda ba su canja tsakanin annabawan da suka gabata da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na bayyana tsiraici, wannan haramun. Da Annabi Musa kan koma gefe yayi wankan shi, sai suka ce ba abu ba kuma yasa yake gudun mutane ba, saboda wai me yake ce mai Hausa, na son yi amfani da wata Hausar da za ta sutunta abun.
Ƙaba ke.
Ƙaba, to ce mai ƙaba, kusan ƙaba ai ko? Yawa, sai suka ce ƙaba ne da shi, shi yasa baya so a gani. Zai saba shari shi bai huɗu dole sai ya yi rashin mutunci. To Allah da ikon shi wata rana ya zo ya ce koma can gefe, ya tuba kayan shi, ya dora kan wani dutse yana wanka, kawai sai dutsen ya tashi ya tafi, ya tashi ya tafi da kayan. Kamar yanzu Allah ya bashi damar taharruki ya tashi ya tafi a dutsen kamar yadda mutane suke yi da sauran. Ya tashi ya biyo Annabi Musa, ko hankalin shi ya tashi ya bi shi yana sauri sauri ya bashi kayan shi mana, saboda gudun kar ya sai kuma ya nufi inda Banu Isra'ila dutsen. Allah subhanahu wataala kawai ya so ya wanke shi ne ta wannan fuskar. Sai kawai sai suka ce ashe lafiyar shi kalau, ashe abin da ake bala ƙarya ne. Da dutsen ya tsaya ɗauki kayan sai da ya dake shi da hannun shi, saboda tunda ya tasarrufi irin tasarrufin mutane masu hankali, sai mai hukuma irin hukumar da ake masu hankali. To dai wannan ne cutarwar da aka yi wa Annabi Musa, kuma sai ya haƙuri, wanda Allah fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha, kuma shi mutum ne mai matsayi a wurin Allah. To Annabi yake cewa Allah ya ji kansa domin an cutar da shi da wata cutar da tafi wannan. Duk da in ka kalla Allah su tun da Annabi ya kira ta tafi wannan, to tafi wannan ne, amma a waƙa cikin zuciya sai kaga kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a tuhume ka da rashin adalci a matsayin shi na annabi, na manzo, wanda ya fi kowa kusanci da soyuwa a wurin Allah. Wannan yana da girma sosai, amma tun da shi ya faɗa cewa na Annabi Musa ya fito haka ne, domin alƙawar ma ƙalahu alaihi salatu wassalam. Fa qultu, sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la jarama, ya ce na rantsi da na babu ba damuwa, ko kuma na rantsi da Allah la arfa'u ilayhi ba'daha hadisan, ba zan sake kai mai magana wani ba, ba zan kira shi kuma ba, tunda al-gaibu al-qadhu laysa bi ghibatin fi sittati, ko wannan baya cikin giba da aka take wacce take haram. Wa qawluhu faskasirfi huwa bi kasri sadi al-muhmala, da yin yi masalin wasali kasa, wa huwa sibun ahmar, wani abun nan ne, abun rini ne ja, abun rini ne ja. Wannan mutumin sun ce wasu shi Mu'attiban, shi wancan wanda ya yi wannan abun nan, wanda ya ce wanda bai adalci ba, a bin Kushai wanda kuma kamar da haka to shi ne wanda ya wancan magana a cikin Abinda suratu Ali Imran ta kai mana. To wannan dai, wannan hadisin zai nuna maka cewa kenan duk matsayin mutum da takatsantsan ɗin shi ba zai guje wa sukan mutane ba. Ba in ka ce kana son sai ka zama kai tsarkakakke wanda kowa zai yabe ka, to talabtal mustahal ko muhal, ka nemi abin da yake mustahili wanda ba zai yi ba. Abin da ya kamata ka sa a gaba shine, shin abin da kake yi haka Allah ya ce a yi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ko ba haka ba? In dai haka Allah ya ce a yi, haka koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam take, to ka ci gaba da yin kayan ka, sawa'un an wani yana so ko baya so. Domin duk yanda kai sai an zarge ka. Na so in tuno da waƙan Zamakhshari da mai tafsirin tafsir da ya kaito wannan abin nan din aqwalul madahib al-arba'a, sai kuma ya faɗi sukar da kowace mazhaba da sukar da ake mata a ƙarƙashin wannan ra'ayin da take da shi akan wannan matsalar. Sai ke ci ƙarshe, sai ke cewa: ta'ajjabtu min hadha zamani wa ahli, wa ma ahadun min alsunin nas yaslamu. Na ina mamakin al'amarin mutanen wannan zamanin, kuma ina al'ajabin wannan zamanin da muke rayuwa, ce babu wanda zai kukuta ko ya tsira daga suka ko sukan mutane. To mutum ya sa yarda Allah ita ce a gabansa kawai. Sannan wannan zai rage maka jin zafi in la kaddar Allah in irin wani abu irin wannan ya same ka. Sai kasancewa kenan duk wanda yake kan irin wannan hanyar, to ya shirya wa jin irin waɗannan maganganu, ko ma wanda in akwai wanda za su fi su, wanda ma suka fi su. Kuma wannan yake nuna maka cewa abin nan ɗin gulman malamai kuma bala'i, gulman malamai, cin naman su musiba ne, wanda malamai, Badruddin Jama'a ya kaito maganganun malamai da suke cewa, da yawa daga cikin malamai suna cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai dafi ne da shi. In dai mutum malami ne na Allah, to ya kamata kai nesa da cin mutuncin shi. Kar ka kuskura ka ci mutuncinsa, ko da ka ga wani abu ya bayyana gare ka wanda kai a wurinka mai yiwuwa aibi. To kar ka manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta a nan a cikin Al'adab al-Mufrad da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: aqilu zawil hayati atharati, aqilu zawil hayati atharati, ku dagawa masu mutunci kafa in su yi kuskure. Ma'ana in dai mutum mai mutunci ne a unguwa haka gan shi da wani kuskure, to Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin da ya baka shine ka rufe wannan kuskuren, kar ka bari, kar ka yaɗa shi. To daga cikin mutane masu mutunci a cikin al'umma su ne wanda suke karantar da su alaƙar su ko hanyar da za ta kai su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Ci gaba ne? Fadal.
وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده خيرا عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إن عظم البلاء مع عظم البلاء، إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، ومن رضي فله الرضا، ومن سخط ومن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط.
Izam. وله السخط.
رواه الترمذي، فله السخط. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
وعن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال، انس بن مالك الله قال مسا ياتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويكن الله صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى ياتي: إذا أراد الله بعبده خيرا، إن الله ya nufi alheri da bawansa. Idan Allah ya maka wani tanadi na mai gugubi, haka ake cewa ne, wanda yake da maiko, wanda yake da Abin nan daraja a wurinsa. To in Allah ya bawansa irin wannan tanajin, yana son shi da alheri a wurinsa, ajjala lahu al'uqubata fid dunya, sai ya gaggauto mai da uquba a nan duniya. Da yana yin kuskure, sai Allah ya kama shi nan take, sai ya zama wani tuni ne, ana tunatar da shi cewa akwai inda ya saba ya gyara, akwai inda ya kuskure ya gyara. Wani lokaci za a ga daga a cikin iyalin mutum, ko dai ita matar ko kuma 'ya'yan, sai Allah ya jarrabe shi da wani abu ko wani ciwo, ko haka kwatsam sai wata dabba ko wani ƙwaro ya sari ko ya ciji wani daga cikin 'ya'yanka, wanda zai saka sai ka ranka zai ɓaci, kuma sai ka nemi mashi magani. Wannan hidimar da za ka yi wani abu ne Allah, wani tanaji ne Allah yawa kai baka gane ba, yana ƙara maka wani matsayi ne a wurin shi. Kuma ƙila akwai wani abun da aka ƙaddara maka cewa wata babban musiba za ta shafe ka, wacce wannan musibar da an ƙyale ka da ita, ƙarshen ta za ta zo ta wuce da kai gabaki ɗaya da kai da iyali. To amma gwargwadon sakamakon wata biyayya da kai wa Allah, sai a takaita wannan hukumar ga wani ƙaramin yaron ka, kila ko kunama ko wani cinnaka ko wani abu kadangare ko wani abu ya cije shi. Shi kenan wannan ɗan jiyar da za ka yi da sauci sai ya zama makwafin wancan. Dama an sa maka, an kaddara maka wancan hukumar ne da sharar mashruɗa cewa sai idan kaza bai faru ba, idan kaza bai faru ba, to wannan abun zai same ka. To sai wannan abu ya faru, sai a kauda wancan. Ko kuma wasu hanyoyi dai daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wataala yake mu'amala da bayinsa da su. Wa idza arada Allah bi 'abdihi ash-sharra, in Allah ya nufi mummunan nufi ga bawa, ya nufi sharri da bawa, amsaka anhu bi dhanbihi, ko sai ya hana, sai ya kare shi, ya ki kama shi da zunubin shi. Mutum ya tatsiya a duniya, kaga kawai sai ci gaba yake ƙara samu. Ya musguna kowa, kowa yana ta wayo wayo, amma kaga ci gaba kan ci gaban shi kawai yake. To shi kuma saboda ƙarasa sai ya ɗauka ko Allah san shi yake. To shi kuma Allah dama haka ya tanadar mishi ya ci gaba da wannan bala'in har ya haɗu da cikakkiyar azabar shi ranar alkiyama, babu wani rai, babu wata ragowa da zai tsammanin zai samu. Kenan in ka ga wani abu ya same ka a matsayinka na mumini, to kar ka ɗauka Allah baya son ka. Ko ma idan wanda ba muminin ba ne, fasiki, fajiri, ya ga wani abu ya samu wani mumini, to kar ya ɗauka Allah yana fushi da shi. A Allah ya mai wannan hukumar ne don ya kankare mai wani zunubin, ko ya kare shi daga wata musibar, ko kuma dai ya ɗaga mishi wata daraja a wajen shi. Shi kuma wanda aka rufa da sharri, in yayi yana ta sharri, yana ta sharri, aka ƙyale shi yana ta ci gaba, hatta ya to sai shikenan Allah ya mai haka ne hatta yuwafi bihi yawmal qiyamah, ya mai haka ne har ya cika, ya zo mai da shi a cike ranar alkiyama. Wannan eh liyahmilu awzarahum wa awzar liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa awzar alladhina yudillunahum bighayri ilm.
يحمل
Ko kuma wannan wata aya ce,
ومن أولاد
wa min awzar alladhina yudillunahum bighayri ilm, dan su kinkimi bala'i da zunubin da suka aikata a duniya, su kinkime shi, ɗauke shi ranar alkiyama cikakke, babu wani rangwame, da kuma zunuban da su wayanda suka batar ba tare da ilimi ba, ala sa'a ma ya zunu tir da abin da suke ɗauka, ko tir da zunubin da suka yi wanda suka waye gari ranar alkiyama aka jassama shi a sura ta wata mushakkasa da za a iya gani a taɓa kuma a ɗauke shi komin girmansa. Allah ya tsare. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi tsira da mai Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ya ce inna izamal jazai ma izamil bala, lalle girman sakamako akan same shi ne gwargwadon girman bala'i, gwargwadon irin jarabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mutum, gwargwadon ladar da zai samu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa samun lada, saboda shi in an jarabce shi da rashin lafiya ko wani abu, aka jarabe shi da ninki ne abinda za a yi wa mutane shi sai a dora mashi shi kadai, sai ya ƙara mashi lada alaihi salatu wasalam. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtala, kuma lalle Allah maɗaukaki idan ya so mutane yakan jarabce su. Kaga ikon Allah, shi Allah ya tsare shi na kaga nashi daban ne, naka nashi tsare shi daban ne. Kai kana son wani duk inda zai haɗu da wata matsala baka ba za ka bari ba. Inda za a samu kuɗi
Can ne za ka saka shi. Ko idan gwamnati ne, inda wani abin da inda za a samu kuɗi cikin sauƙi nan da nan mutum ya zama miliyoniya, to can za a kai shi. Wanda suke makusanta ga masu mulki can ake irin wayannan ma'aikatun can ake kai su. To shi Allah subhanahu wataala ba wannan ne ma'aunin shi, domin wannan ana baiwa kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya ce ana baiwa wannan duniyar da tana da kimar fiffiken sauro a wurin Allah. Kun zai an sai sauro, to fiffiken nasa ba wai shi dukan shi ba. Inda a ce kimar ta a wurin Allah ta kai kimar fiffiken sauro, to ma saqa minha kafiran sharbata ma, haka ma qala alaihi salatu wassalam, da Allah bai shayar da kafiri duman ruwa ba a duniya, saboda ba ta da kima ne. Shi yasa kowa ma ya zo ya ci. Ibn Qayyim yake cewa law sawat ad-dunya janaha ba'udatin lam yusqi minha rabbu dhal kufran. Inda a ce duniya ta kai kimar fifikin sauro a wurin Allah, to da bai shayar da mabucin kafirci digon ruwa. Lakinnaha wallahi ahqaru inda, sai dai wallahi ita tafi wulaƙanta a wurin shi min zal janahi qasir tayran, daga wannan sauran wanda yake da wannan fiken, wanda yake da in yawa tashin shi baya wani tafiya mai yawa, qasir tayran. Duka tashin sauran ya tashi daga nan dai ba zai iya zuwa gaban masu ba zai iya zuwa ba, ya kace shi ne nan area. To Allah subhanahu wataala saboda rashin kimarsa ko kuma ce kimar duniya ba ta kai ko fuffuken wannan da bai iya tashi ko unguwan ma'azu ba, to shi yasa yake shayar da kafirai, yake shayar da har da yake ciyar da arzuta har da arna, banda ma arna ma cikin musulman wanda suke fajirai da aikin fajirci ko suka sa a gaba, sai da kawai sai kuɗi kawai suke ta yi. To sai su ɗauka Allah yana son su. A ba ta da kima ne, nan ba shi ne ma'auni a wurin Allah. Ma'auni a wurin Allah shi ne ya ɗora ka kan turbar da za ka haɗu da shi lami lafiya. Amma duk wani ma'auni da ba wannan ba, ba inda zai kai mutum. Allah ya tsare. Wa man sakhita, okay, fa man radiya ko in Allah yana son mutane yakan jarabce su. In ya jarabce su yana zai kalle su. Faman radiya falahu rida, wanda duk ya yadda ya gamsu da wannan rabon da Allah ya yi, wannan jarabtar da Allah ya masa da abin da baya so ya haƙura ya karɓa, to Allah subhanahu wataala sai ya mai hukuncin yadda. Kawai sai a yi sai a sa shi cikin rijistin mutanen da suka yadda da hukuncin Allah su yi aljanna. Wa man sakhita, wanda kuma ya fushi ya zo yana ta fara haba shi zai sai ka ce shi kaɗai ne, a dinga azar, a dinga jarabtar ci ta kaza kaza da kaza kaza, ya dinga zagi ko kuma aibanta Allah subhanahu wataala akan wannan hukuncin da ya yi mishi, ko kuma ya ce shi zai ma fice bar addini, yana ganin kamar yawa Allah wani baiwa ne, ko kuma in ku kuke ƙoƙarin tattausa shi ya haƙura, yana ganin kamar ya sa addinin ne yana muku kara ne, ya ce zai fice. Bilma saba da su nake ji a DI da safe, wai wani a nan zirgasa shi ya fice daga musulunci. Eh, shi baya musulunci, baya kiristiyanci, baya kiristanci, kawai shi ya fasa bai. Kuma in ka bincike, ka je ka bincike shi, kawai tsabar abin nan ɗin rayuwa ne, ila kuɗi ya rasa kawai. Yanzu shi yana ganin shi ya kai wata marhala da bai buƙatar addini, kawai saboda wani abu na duniya, wanda hanyoyin Allah subhanahu wataala suna da yawa. In ka bi wannan ta toshe, ka bi wata mana. Ba za ka ce kai dole hanyar da ka saba samun kuɗi ta dole sai ita ba. Allah ya tsare. Wannan kuma bil munasaba ya kamata mutum, musamman wannan zamanin da ake ciki, masu yara musamman manya da suke iya shiga intanet, suke da wayoyi da waya, ya kamata a sa musu ido. Don gaskiya akwai mawaƙi website haka da irin waɗannan mulhidun, irin wanda ba su yadda ma da addini ba, su yadda da akwai Allah ba ma, suna ta tallata kayansu da irin wannan irin matasa. Kana nan kana ganin yaronka kamar musulunci yake, shi abun bai kawai yana yi ne saboda kai ne, saboda karkace baya yi, amma bai gamsu ba saboda an cire mai wannan imani, an cire a hankali a hankali, ana ta sa mashi son sha'awa, abubuwan da za su ɗauki hankalinsa su raba shi da wannan hanya, hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka dole sai an sa ido. Wanda ya yarda zai samu yarda a wurin Allah, wa man sakhita falahu sukhtu, wanda kuma ya fushi to shi kuma yana da sakamakon masu fushi a wurin Allah. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ina ga sai da ko abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya bi mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya Ya muna gamdakatar, ya muna dacewa duniya da lahira, ya ba mu kyakkyawa a duniya, ya ba mu kyakkyawa a lahira, kuma ya kare mu daga azabar wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mu ɗauki, ya yayi mana waɗannan bala'o'i da suka addabe mu a wannan yanki. Allah subhanahu wataala, muna roƙon ka amintar da mu a gidajenmu da kasuwanninmu da gonakanmu da ko ina ma da muke rayuwa. Allah ka yayi mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka mana maganin waɗannan mutane da suka addabe mu a wannan yanki, da su da duk wanda yake taimakon su da ke goya masu baya. Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka isar mana da su, Allah kuma ka kare mu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.